Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau in Allah ya yarda ina son na yi magana akan wayannan mutane. Don haka ina son duk wani ɗan Najeriya da ɗan Nijar, musamman malamanmu da 'yan jaridanmu da suke magana akan Lakur. Na lura wasu kawai suna magana ne akan Lakur, ba su ma san su waye ne Lakur ba. Ba su ma san asalin Lakur ba, ba su san tun yaushe ne wayannan mutane suke ba. Amma ina son na tabbatar muku, na rantse da Allah, ni na san da zaman Lakur sama da shekara 20, kusan shekara 30, na rantse da Allah, na san da zaman Lakur. Kuma duk wani makiyayi da yake kiyo arewacin Niger, bodan Niger da Mali, misali, ka ɗauka tun daga wajen Tiliya, yammacin Abala Mai Ruwa, har zuwa arewacin Abala Mai Komando. Ba wanda wani makiyayi, ba wanda bai san Lakur ba. Asalin Lakur buzaye ne. Asalin Lakur buzaye ne. Na rantse da Allah, magana nan da nake gaya muku, Lakur sun daɗe. Amma can da yake ba sa taɓa manomi, ba sa taɓa wani mazaunin gari. Ban taɓa jin an fito ana maganar Lakur ba. Lakur sun daɗe, na rantse da Allah, ni a sani na da Lakur sama da shekara 20. Lakur mutane ne wayanda suke tun asalinsu ma makiyaya suke karɓan dabbobinsu, da shanu da tumaki, ko su haɗu da kai wajen kiwo. Musamman arewacin Niger, akwai a cikin Sahara, akwai inda suka kama dajuka, suka mallaki dajuka wanda suke ba sa bari makiyayi ya shiga dajukan nan. Makiyayi in ka je can, na rantse da Allah, ko shanu ko tumaki, wallahi karɓe su suke yi. 'Yan Najeriya, kun ma ci sa'a da ba su shigo da raƙuma ba. Can inda suke koran mutane da raƙuma, su karɓe maka shanu ko su karɓe maka tumaki. Amma ban taɓa jin hukumomin Niger sun fito suna magana akan Lakur ba. Sai yanzu da suka samamo suka bar arewacin Niger, suka shigo Najeriya, aka fara cewa wai ga wata ƙungiya mai sunan Lakur, ga wasu 'yan ta'adda mai sunan Lakur, wai Lakurawa, ga wasu masu sunan Lakurawa sun shigo Najeriya, sun fito daga ina ne ma? To na rantse da Allah, Lakur sun daɗe a arewacin Niger. Arewacin Niger, arewacin Niger maso yamma. Ku je ku tambayi duk wani makiyayi da yake shiga arewacin Niger maso yamma, wallahi ya san da zaman Lakur. Shekaru da yawa, kusan shekara 30, na rantse da Allah. Amma asalinsu buzaye ne. In sun zo sun same ku, komi yawan dabbobinku, na rantse da Allah, in kun gudu, duk wanda suka samu karɓe mishi dabbobi suke. Amma da yake ba su taɓa manoma ba, ba su taɓa mazaunan gari ba, shiru kake ji. Sai yanzu da suka fara shigowa Najeriya suna kashe mutane a gari, yanzu ne ake fara ruruta wai Lakur. Sannan ko yanzu ma shigowansu Najeriya, sun fara shigowa ta ɓangaren jihar Kebbi ne, ta ɓangaren Kebbi suka fara shigowa, ta ɓangaren arewacin Kebbi maso yamma. Ku je ku yi bincike. Kuma da suka fara shigowa, na rantse da Allah, ku je ku yi bincike ta ɓangaren Kamba. Hausawa suke ba ma kuɗi su je har Sokoto su sayo musu mashin. Mashina suke zuwa su sayo musu. Hausawa suke ba ma kuɗi su je har Sokoto su saya musu mashina. Mashin, mashin Honda Hijet. Hausawa suke zuwa su sayo musu. Suna cire kuɗinsu su ba mu Hausawa. Hausawa suke zuwa su sayo musu mashina daga Sokoto su kawo musu.
Ku je ku yi bincike ku ji. Da suka fara shigowa ma, da yake dabbobi suke karɓa, shiru kake ji a jihar Kebbi, da ba su taɓa manoma ba. Yanzu gashi kuma sun zo ɓangaren Sokoto, sun fara taɓa mazaunan gari, yanzu ka an fara magana su. Ina son wani ya fito ya yi inkari akan magana na. Don na rantse da Allah, in dai kai makiyayi ne, ba wani makiyayi da yake kiwo arewacin Niger, arewacin Niger maso yamma, wanda bai san da zaman Lakur ba. Asalin Lakur buzaye ne, kuma wallahi sun daɗe. Kuma tuntuni ma Lakur suna da makami. Ba wani wanda ya fi su makami. Har sojoji ma ba su fi su makami ba. Makami suke da irin na sojoji. Ku je ku yi bincike. Amma ban taɓa jin ko a Niger, ban taɓa jin mahukuntan Niger suna magana akan Lakur ba. Da yake Lakur da can ba sa taɓa manomi, illa makiyayi kawai. Wasan iyakan makiyayan da Lakur suka karɓe ma dabbobi. Amma wai sai yanzu da ake fara cewa wai ga Lakur sun shigo Najeriya suna kashe mutane. Tun lokacin da suka fara ta'addancinsu a arewacin Niger, ba a tashi aka yaƙe su ba. A Niger ma shiru kake ji. Sai ka ce ma tun dama suna tare da gwamnati. Ba ka jin ana maganar Lakur suna cutar mutane. Kamar ma mahukuntan Niger ba su san da Lakur ba. Wallahi Lakurawa sun daɗe. Lakur sun daɗe a arewacin Niger. Arewacin Niger maso yamma. Ku je ku yi bincike. Duk wanda bai sani ba, ku je ku yi bincike. Allah ya sa mu dace.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana abokan gwagwarmaya, ina gaisuwa gare ku. Ina addu'a Allah Ubangiji ya ba mu ikon juriya. Wayanda suka rasa, Allah ya ji kansu da rahama. Wayanda suka rasa dukiya, Allah ya maida musu mafi alherin abin da suka rasa. Wayanda kuma suka samu rauni, Allah Ubangiji ya tashi kafaɗunsu. Wato yau ina so in yi magana ne game da waɗannan 'yan siyasa azzalumai, musamman shi wannan gwamnan Sokoto, a game da wannan yarinya, abin da ya faru a kanta, Hamdiya. Hamdiya ‘yata ce ta ciki na halak malak. Abin da yasa na ce ‘yata ce ta ciki na halak malak, Bahaushiya ce, Bahaushe ne ni, Musulma ce, Musulmi ne ni, Basakkwaciya ce, iyayena na wajen uwa Sakkwatawa ne. Saboda haka dole wannan ta zama ‘yata, jini da ce gaba da gaba da baya. Wato abin da nake so in tambaya a nan, wai su waɗannan 'yan siyasa ba su da ƙarfin da za su kamo 'yan ta'adda ba? Wannan babban ɗan iskan Bello Turji da ya zo ya buwaye mutane, ya rasa abin da ya hana mutane su zauna, ya hana mutane sakat, ku me kuke jira da shi? Idan ba ku yake wa aiki ba, menene dalilin da yasa ba ku kamo shi ba? Ina jin kwanakin baya cewa kai ga sojoji, shugaban sojojin Najeriya ga baki ɗaya an koma Zamfara, ba za ku baro Zamfara ba sai an kama wannan, sai an yi maganin su. Yanzu kuna ina? Kun koma Abuja. Dama ai mun riga mun faɗa, flashing ne dama wannan. Ba da gaske kuke ba, ƙarya kuke yi, wallahi lazim ƙarya kuke. Ai me yi baya faɗa. Inda da gaske kuke so kuke ku kama shi, kawai ganin shi za a hannu an kamo shi. Nnamdi Kanu da kuke so ku kamo shi, faɗa kuka yi? Matsiyata tsinanu yan iska, da kuke so ku kamo Nnamdi Kanu, faɗa kuka yi? Baya Najeriya, yana wata ƙasan ma, amma ya aka kuka kamo shi? Yanzu yana nan a hannun ku a kulle. Saboda mai wannan barazana ce gare ku, zai taɓa ku wannan abin, shi yasa kuka yi maganin shi. Amma waɗannan suna nan Zamfara fa, nan Zamfara fa, ƴan ƙato da gora wallahi azim za su iya kamo mutanen nan, amma kun hana su. Ƴan ƙato da gora kun hana su su je su kamo su. Ku ba ku tura sojoji ba, ku ba ku tura 'yan sanda ba, ba ku tura kowa ba. Wai haka za a yi ta yi sarmadan har sai duniya ta ƙare, ko kowa sai kun gama mulkin naku? To ya kamata abin da yake faruwa, idan ku masu ilimi ne, shi yasa nake ce muku jahilai ne ku. Idan ku masu ilimi ne, kai ya kamata ka ɗauki aya da kan Buhari, ka ɗauki aya da kan Fir'auna Buhari wanda kai zamani da shi. Idan wancan Fir'aunan ba kai zamani da shi ba, kai Fir'auna, kai zamani da Fir'auna Buhari. Je kalle shi yanzu, kalli hotunan sa yanzu da ake saki yanzu, takaicin da yake cikin zuciyarsa, wallahi yana da ya sani ma da uwarsa ba ta haife shi ba. Wallahi nake gaya maka.
Wata magana ba ta faɗo. Yana da ya sani da uwarsa ba ta haife shi ba ya zo duniya, balle har ya girma har ya mulkin Najeriya. Saboda da bai samu wannan mulkin ba, da ya fiye mai alheri. Shi yasa ake cewa ko addu'a zaka kai, addu'a: Allah Ubangiji, abu kaza da nake so, idan alheri ne gare ni, Allah ka tabbatar min da shi. Idan ba alheri ba ne, Allah Ubangiji ka canza min, ka bani mafi alheri. Amma shi mulki yake nema ido rufe. Shekara 12 yayi yana adawa, duk wanda ya hau bai iya ba, duk wanda ya hau bai iya ba. Marigayi Umar Musa ma Yar'Adua da ya hau, sai da ya ce ma, ka zo kai babban yaya, zo ka faɗi abin da za a yi gyara, faɗi inda kake so a saka, faɗi portfolio inda kake so a baka ka riƙe, ka faɗi inda za a gyara a gyara. Ya ce a shi baya so, shi kujerar kawai yake so. Da yake Allah gwani ne, Allah sarkin adalci ne, mutanen gari kuma suna ganin kamar idan ya zo shi kenan Najeriya za su dawo kamar Dubai ko kamar America. Sai Allah ya bashi. Ana ta'adda da ka ce Allah Ubangiji ya ba mu shugaban da ya fi zama alheri, sai a ce Buhari ne, Buhari ne, kafin ka rufe baki. To gashi Allah ya bashi, me ya faru? Me ya faru? Kowa yanzu ba sai na gaya mai ba, wanda yake shan nonon uwarsa ya sa abin da ya faru a Najeriya, kuma ya sa abin da yake faruwa. Kuma duk wannan abin da yake faruwa shi ya dasa shi. Yanzu ya koma gefe yana jiran mutuwa ta zo, ya mutu wulakanci, a ɗauko shi a wulakance, a je a sa shi a kabari, ya shiga cikin masifa ta Ubangiji wadda ba ta yankewa haihata. To kai ma zaka gama mulkin Sakkwatan, zaka sauka. Ka cinye ta don girman Allah, kada ka batta dare, ka yanka ta ka cinye ta don uwarka, kai kuma kar ka mutu. Ka tabbata a duniya, ka dawo ba akan kujerar mulki. Matsiyatan banza, matsiyatan wofi. Zaɓar ka aka yi fa, ba juyin mulki kai ba. Zaɓar ka aka yi, kana zaune aka zaɓe ka, ka gama kewaye gari. Waɗannan su da ka sa da ka kama, iyayenta da 'ya'yanta da ƙannanta da yayyanta, su ne suka ɗora ka kan wannan kujerar. Amma ka zo ka kama saboda ta yi magana kawai, ta faɗi magana. Me ta faɗa a ciki menene? Ba zagi ta yi ba, ba zagi ta ba, abin da ta faɗa kuma gaskiya ce. Duk mutumin da aka haka, babu mutumin da za a wa wannan abin a duniya ya mance da shi a duniya, babu shi har ya shiga kabari, wallahi babu shi. Ko arne ne wanda bai taɓa sallah ba, a zo a kamo matar shi a gaban shi a mata fyaɗe, ko a kamo yarsa a mata fyaɗe a gaban shi, ko a kama uwarsa a mata fyaɗe, ko kanwar shi ko yayar shi, wallahi ba zai mance da wannan taɓa ba har ya shiga cikin kabari. Menene laifinta? Ko ƙarya ta yi? Ba a yi ko ba a yi ba? Ana yi, kuma an ci gaba da har yanzu yake, kuma ku ne kuka sa su. To ya kamata ka sani, wallahi taku tana tafe, wallahi wallahi taku tana tafe. Babu wani mutum a duniya da zai wannan abun, babu wani mutum a duniya da zai wannan abun, wallahi tallahi ya shanye shi ya sha lafiya, babu shi. Wannan haƙƙin Allah ne, kun keta iyaka Allah yadda ranku yake so. Kuma Allah ya faɗa ya ce iyakarsa duk wanda ya keta to da Ubangiji yake yi. Waɗannan matsiyatan malaman kuma da suke kewaye da ku, waɗannan tsinannin malaman marasa albarka, lalatattu, la'anannu, wanda shaidan ma, wallahi tallahi shaidan ya fi malaman gwamnatin Najeriya. Wallahi shaidan, wallahi ya fi malaman gwamnatin Najeriya. Abin da ya sa na faɗa ka, shi shaidan da ya doso wajen ka, dama direct ka san ko wane ne shi, zaka bi shi kana sane, zaka bi shi ne kana sane, ka san dama ga inda zai kaka, ka bi son ranka ne. Amma waɗannan malaman, waɗannan tsinannin malaman, su ne munafukai, su ne wanda suke kewaye da Annabi, wanda bayan Annabi ya yi wafati, tun Annabi ya kwanta, da ya kwanta jinya suka fara rigima da shi har Annabi ya wafati. Su ne suka yi abin da suka yi har muka zo muka samu kanmu yanzu, har musulmai suka samu wannan kaskancin da ba zai kare ba. To siyasa ce, shi yasa dama muka faɗa siyasa bata dace da baƙaƙen mutane ba, siyasa bata dace da Afirka ba kwata kwata. Kuma dama kura aka lulluɓe da fata akuya. Dama su Turawa ba ta yadda za su biya bukatunsu, ba ta yadda za su yi abin da suke so su ci karansu ba baka dama, saboda sai da siyasa. Shi yasa dama suka kori kowane soja, democracy all over the world, kowane soja sun kora. Dan me? Dan su zo su ci karansu ba babbaka. To suna dawowa in Allah ya yarda, wannan abin da suka kora sai ya dawo. Dama ai duniya juyawa take yi, idan dare yayi rana tana fitowa, idan rana ta fito dare yana zuwa, wannan ba makawa. To wannan abin da ake an juya, da can ai siyasa ake yi, aka zo aka juya aka dawo da shi so mulkin soja ko. To an zo ɗaiɗai bayan ɗaya an kau da sojojin, waɗanda kuma suke siyasa wanda aka san mutanen kirki ne, abin kirki za su, an kashe su, ko an tura an kashe su, ko an zuba musu guba, ko ma menene, whatever, an yi an gama, an dawo da waɗannan tsinannu. To ya kamata ku sani, muna muku albishir, wallahi wallahi ƙarshen ku ne yazo. Gangan tafiya zaki, wallahi fashewa za ta yi. Duk wannan abin da kuke yi, ku kashe duk wanda za ku kashe, babu wani mutum a duniya, tun da Fir'auna ya mutu ya bar 'yan adam a duniya, Lamaruzu ya mutu ya bar 'yan adam a duniya, Buhari ya Sauka daga mulki ya ban 'yan Shi'a a Najeriya bai karar da su ba. Abacha ya sauka ya mutu ya bar su, to wallahi babu wanda ya sai karar da su. Ku kashe su dan uwarku, duk wanda kuka kama ku kashe. Kar ku daina ma faɗa, ko kuma ku zo ƙofar gida ku harbe. Ku kuma harbe da kuke musu, a ɗebi kwanakin su a ƙara muku, a ɗebi shekarun su a ƙara muku, a ɗebi duk wani abu nasu da kuka kashe su a ɗebi a ƙara muku. Ku gani ba zai ƙare ba. A kowanne suka rayu shekaru dubbai suna ina yanzu? Idan baka duba da ba dan a littafin Allah ake dubawa ake karantawa, wallahi zaka ce wani abin bai faru ba. Sun wuce kamar babu su. Kuma yanzu wanda kuke tare da su, a wanda kuka san su sun yi mulkin, suna ina? Sun wuce. Da zaka je kabarin mutum ka kira shi wane wane, wallahi ba zai ansa ba. Saboda haka kuma ku yi abin da za ku yi. Kai kuma dole ne ka sake ta, dole wallahi, dole dole wallahi sai ka sake ta dole. Saboda me ta yi? Babu abin da ta yi a tsarin mulkin Najeriya. Saboda kai jahili ne, ya ba dan adam dama, fundamental right ne ka faɗi abin da yake zuciyarka. Free speech is fundamental human right. Yar adam ce ita, ta yi zaɓe, ba mamaki ma ta zaɓe ka, ta ma campaign. Saboda ka tana da dama da za ta fito ta faɗa. Babu wani mai mulkin da ya isa ya mulki ya ce zai hana ɗan adam magana, ya ce zai hana 'yan ƙasa magana abin da ya dame su. Babu shi, dan uwarsa kowa ya ba a haife shi ba, wallahi ba a yi shi ba. Kai kuma balle kai ɗan ƙauye sha sha sha, dama ta zo maka, me kun kai abin kirki ka gyara? Mutane nawa ne wanda suka zo wanda ba su kai kamar ka ba, dama ta zo musu suka samu matsayin da bai kai naka na gwamna ba? Dama ta zo musu amma ba haka suka yi ba, sun yi sun gama, sun cika da imani. Saboda haka dole ne ka saki Hamdiya, dole ne, ka ki kaso, wallahi sai ka sake ta. Idan baka sake ta ba kuma, wallahi kai mata ka tana tafe. Kuma ko ka sake ta, sai an biya ta, an ci zarafinta, sai an biya ta haƙƙin da aka take mata. Idan ba a biya ta ba, mu ko ba za mu ci gaba ba, za mu daina wannan su, za mu ci gaba da faɗa, za mu zazzage ku, za mu gaya kowa a duniya ya ji. Matsiyatan banza, Allah ya isa ba mu yafe muku ba. In dai haka ake jagoranci, haka ake wakilci, Allah Ubangiji ya wadaran wakilci irin naku. Hausa Fulani, ba abin da ku iya sai da ku ci mutuncin yan uwanku. Ku kuma mutanen Sokoto, yan uwana, me kuke jira? Me kuke jira? Daga Kano sai Kaduna fa, daga rayuwa sai mutuwa, me kuke jira? Ku fito gari ku yi ta zanga zanga, dole a sake ta. Idan ba ku wannan abin ba, wallahi ɗauki ɗaiɗai za a ringa muku. Yau a kama wannan, gobe wannan, jibi wannan, wallahi sai an ƙarar da ku a haka. Ku fito gaba da in mutuwa za a mutu gaba ɗaya. In ba za a sake ta ba, a kai ku a rufe ku tare, in binne wani.